Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 22. Joda ta aza hannunta aka ta fashe da kuka. Shikenan, Abdullah ya gama da ita, ya cuce ta. Tafiya take yi sai famar matse kafafuwanta take gudun kar a gane halin da take ciki. Tana isa ta yi sa'a ba kowa, ta fada toilet ta wankan tsarki, sannan ta haɗa ruwan zafi da Dettol ta zauna. Kuka take yi kamar za ta shiɗe. Tana fitowa wani zazzaɓi ne ya rufe ta, kan gado ta faɗa, ko sallar bata ma yi ba. Ta fara kuka, ciwon kai ne mai tsananin gaske ya taso mata har ba ta iya gani, ba ta jin zancen mutane sosai. Gwaggo ta shigo da nufin ta tada ita ta zo ta ci abinci, amma kuma sai ta same ta tana kuka kaɗan kaɗan, alamar ta yi har ta galabaita kenan. Gwaggo ta ce, "Lafiya yan nan?" Joda ta shiga nuna mata kanta, idan ta a rufe. Gwaggo ta ce, "Subhanallahi, sannu Joda." Joda ta ce, "Gwaggo, mutuwa nake so, rayuwa ta bata da wani amfani a duniyan nan." Gwaggo ta ce, "Yau na banu, ciwon kan ne ya fara gusar miki da tunani haka? Bari a kirawo direba mu je asibiti." Joda sai nishi take yi. Ba a fi minti 5 ba sai ga Gwaggo da Hassana suka sa ta a mota, sannan suka yi asibiti da ita. Da zuwansu suka haɗu da wata Aisha da suka sani a ita ce ta ce ta yi musu jagora zuwa ciki. Aisha ta ce, "Gashi ni kuma lokacin tashi na yayi, amma bari a kira likitanta tunda ya ce komai ya same ta a neme shi." Dr. Aisha ta kira sa, amma ya ce ba zai samu damar zuwa ba. Ta yi masa nasiha ta duba ta duba ta, ta yi masa nasiha ta duba ta. Dole ba dan taso ba ta tsaya ta duba ta ɗin. Bayan ta gama gwaje-gwajenta ta ce, "Joda, me yasa jininki ya hau?" Joda ta gwale ido, "Hawa kuma? Ni ma ban sani ba." Dr. Aisha ta ce, "Shikenan, Allah ya sauwaka." Ta bata magunguna suka dawo gida. Zancen auren Mansura da Ahmad yakan kama, amma me jikin Ahmad ya yi sanyi, ya kasa sakin jikinsa bayan da har an biya masa ɗaki da kuɗin aure, an saka time wata mai zuwa. Mansura kuwa an shiga gyara ba kama hannun yaro, matsi take yi har na fitar hankali. Magani ba a daina yi ba, amma har yanzu Ahmad ya ki zama yanda ake so. Tun ranar da abin ya faru Joda bata sake haɗuwa da Abdallah ba, kuma bata daina tsine masa ba. Abdallah kuwa ya yi regretting ya fi dubu, gashi bai samu abin da yake so ba, gashi ya rasa soyayyar Joda kuma. Kuka yake yi sosai yana Allah wadarai da zuciyar shi, sai yanzu ne yake jin son ta sabo na ziyartar shi. Ya daina fita ko ina saboda kunyar Ahmad da Joda, amma zuciyar shi ta kasa sukuni. Yana son gafarar Joda ko da zai samu natsuwa a ran shi. Yau tun safe ne ya shirya ya yi wanka ya nufi ƙofar ɗakin su. Joda ai kuwa yana zuwa sai gata za su je school. Joda na ganin shi ta kurma ihu ta koma ciki a guje. Gana haka yasa Abdallah ya bar gidan. Hassana ta fito a guje tana tambayar lafiya. Joda ta ce, "Kunama ce na gani." Hassana ta raka ta har mota, sannan ta dawo neman kunamar, bata ganta ba. A ranta ta ce, yanzu haka wani ƙwaro ne, amma ta ce wani kunama. Ni dai a sai na ce eh yes, ƙwaro ne, amma babban uban ƙwaro ba. Daidai gate ta hango shi ya daka daidai gate ta hango shi ya dakatar da direba, ya dakatar da direba. Joda ta ce, "Kai, ka ƙyale sa mu wuce kawai." Direba ya ce, "Ai madam, so kike yi oga ya kore ni?" Joda ta ce, "Okay, buɗe min motar na tari keke NAPEP." Ya ce, "Wannan kuma ba zai yiwu ba, tsaya ki ji abin da yake son ciya mana." Joda ta buga tsaki ta juya fuskarta. Abdallah ya ƙaraso ya ce, "Please, ka ba mu guri, za mu yi magana." Joda ta ce, "Wallahi idan ka fita ni ma fita zan yi. Dubi fa ƙarfe 7:30, na yi late sosai." Abdallah ya ce, "Shikenan, zan jira ki ki dawo, ko ba komai na ji sauƙi dalilin ganin ki lafiya lau." Joda ta buga tsakinta, "Za ka gama borin kunyarka ka daina, za ka buga borin kunyarka ka daina, macucin banza. Wallahi na fi son ganin fuskar gorilla akan taka. Sautin zaki ya fi naka daɗi a rayuwata." Abdullah ya ce, "Allah ya wuci zuciyarki." Joda ta ce wa direba, "Za ka wuce ko sai na balla gambun ƙofar na fita?"
Ku ji Joda kamar wata ƙaƙƙarfa. Abdallah ya buga kanshi a bango, yanzu gashi duk soyayya da take yi masa ta rikide ta koma ƙiyayya, tsantsar kima nake hankowa a idanunta. Ya Allah ka cece ni. Ahmad ya kira Mahmud ya zo akan su je zaɓar gidan da ya masa a cikin gidajen dad ɗinsa. Mahmud sai tsiya yake masa, "Ango, ango, ka sha kamshi, ni fa ba zan yarda ka yi auren nan ba da ni ba, gwara ni ma ne nemi tawa." Ahmad ya ce, "Wannan kuma kai ta shafa." Mahmud ya ce, "Ni fa ƙanwar ka te mini." Ahmad ya ɗaura fuskar sa, wace daga ciki? Mahmud ya ce, "Di cute mana ɗin nan, di cute ɗin mana Amina." Ahmad ya ce, "To ba da ni ba, je ka samu ubanta." Mahmud ya ce, "Kai ma ubanta ne." Ahmad ya ce, "Ba ruwa na fa, wallahi yarinyar bata da kamun kai, a gabanka na zane ta fa kwanan baya." Mahmud ya ce, "Sai me to? Iyakacin iskancin mace a ce ta yi ciki shege, to so what? Virginity ɗinta ba shine abin da nake buƙata ba. In har tana so na, zan iya canza ta daga mummuna zuwa kyakkyawa." Ahmed ce, "Lallai sai yau na tabbatar baka san me kake ba." Mahmud ya ce, "Kai ba fa budurcin mace shine abin buƙata ba. Obeying kawai, in dai za ta yi min da'a to wallahi ta fi min virgin ɗinta da za ta zo da ci tana ci min mutunci. Mu maza sai mu ce dole sai virgin, wallahi wata rana wata kaddara ce kawai wadda baka fi ƙarfin bata fi ƙarfin yarka ba, matarka, kanwarka, uwarka ta fada a ciki ba. Idan ba auren irin waɗannan matan, lalaci lalaci ba zai taɓa ƙaura ba a duniya. Auren su jihadi ne babba ma, kuma bana jin auren irin wadda kake so zai fi wannan lada da ƙyar ma idan ba wannan ya fi lada ba." Ahmad ce, "Ya isa haka don Allah Alshek, ka zo ka cika ni da wani zancen banza, kowa kowa da na sa ra'ayin ka gane ko? Ka zo ka cika ni da wani zancen banzan kuwa da na sa ra'ayina, ka gane ko? Ni na sa ra'ayina." Mahmud ya murmushi ya ce, "Wanda ya yi nisa baya jin kira." Daidai nan suka kawo wani gidan, sun shiga ciki suna dubawa, amma Ahmad sai complain yake yana kawo matsalar gidan. Mahmud ya ce, "Dakata malam, wallahi na gaji da yawon nan iskancin banza. Tun ɗazu muke yawon duba guri, amma duk inda muka je sai ka kawo matsalar shi." Ahmad ya ce, "Duk ba su min bane." Mahmud ya ce, "Good, saboda kayan su ne. In ba that ka gan su ne, in ba that ba wa zai tsaya tawa? Wa zai tsaya tawa kamar ka gida? Wa zai tsaya kamar ka a baka gida har sai ka wani zaɓa?" Ahmad ya ce, "Kar fa ka fara zuba mini, ban san ka fara su, ban san zancen banza." Joda sun fito school ita da Kaltum suna fira. Kaltum ta ce, "Joda, ga nakin nan ya zo." Joda ta ce, "Please ki bar shi, ba shi da aiki ne." Kaltum ta ce, "To fa, yau kuma ke da kanki?" Joda ta ce, "Eh, ki bar shi kawai. Mun yi breakfast ne kuma wallahi ba za mu taɓa dawowa normal ba. Mun yi break off ne kuma wallahi ba za mu taɓa dawowa normal ba." Kaltum ta ce, "Insha Allah Joda, har yanzu kina son sa. Na tabbata abin da ya miki ba bai kai ki masa wannan horon ba." Joda ta ce, "Please Kaltum, ba ki san abin da ke faruwa ba, just leave me alone. Please." Kaltum ta ce, "Shikenan, Allah ya sauke." Juyawar da za ta yi ta gan shi a gabanta, idansa tab da hawaye. "Please," ya ce, "Joda, karki judging ɗina ta haka, zuciyata ba za ta ɗauka ba. Na Allah ki saurare ni, wallahi tun radda kika shigo school ɗin nan nake jiran fitowarki, ban ji yunwa ko kishi ba. Ganin ki da yafiyarki shi kaɗai ne abin da nake so a rayuwata." Joda ta buga tsaki ta ce, "Abin da ba za ka taɓa samu ba har abada, ba zan yafe maka ba." Tana kaiwa ta juya da ƙarfi ta shiga motar su suka wuce. Kaltum da ke kallon sa hawaye tab a idanunta ita ma ta juya za ta wuce. Abdullahi ya ce, "Please ki taya ni ba ta haƙuri." Kaltum ta ce, "Insha Allahu," ba tare da ta juyo ba. Yau kusan kwana 5 cur Abdallah na bin Joda, amma wulakancin yau daban na gobe daban. Yau ma kamar kullum ta fito ne daga school da sauri ya zo ya riƙe mata wando, duk ya rame yayi baki. Joda ta ce, "Malam, wai lafiya kake neman tara min jama'a?" Abdallah ya ce, "Joda, ko Ubangiji muna yi wa laifi fa ya yafe mana, bare kuma dan adam." Joda ta ce, "Ayya, wanda ya san Allah shi yake da wannan sanin, ba kai ba." Abdallah ya duka har ƙasa ya ce, "Don Allah, don Allah Joda, ki yafe mini." Hannu bibbiyu ya saka ya riƙe ta. Joda ta Ta wanke sa da wani mayan mari. Duk jama'a da ke wurin sai da suka ji kukan marin. Kaltum ɗin ta zaro idanunta gami da juyawa a baya. Samarin makaranta suka yo kansu. Wani daga cike ce, "Ke dabbar ina ce zaki dubi girman wannan mutumin ki mare sa a gaban kuma mutane, bayan duk da wulakancin shi da kike yi a kullum bai miki ba, sai kin haɗa ma da zaki?" Joda ta ce, "Oh, ka zo rama masa ne?" Yaron ya ce, "Kut yarinya, karki kuskura ki gaya min rubbish, wallahi yanzu nan jikinki ya gaya miki." Joda ta ce, "Bismillah, shege ka fasa." Ya ɗaga hannunsa zai mare ta, da sauri Abdallah ya da kansa yake ƙasa ya ɗago ya riƙe shi ya ce, "Kana taɓa ta wallahi jikinka sai ya gaya maka." Yaro ya ce, "Ya haƙuri bros, ashe ma kai ne." Abdallah ya ce, "Ka san ni ne?" Ya ce, "Eh, ai abokin bros ina ne, abokin bros ina ne Hafiz." Abdallah ya sosa kansa, "Haka ne, je ka, ba komai, zan gyara lamarin." Yaro ya ce, "Sure bros, gaskiya yarinyar nan fa bata yi ba sam, bata san zafin so ba." Abdallah ya ce, "An jiya an ji, je ka dai, sai an jima." Yana wucewa Abdallah ya je fuskar sa a daure ce, "Joda, Allah ya gani na nemi gafararki, iya abin da zan iya kenan, kuma Allah ya gani har zuciyata na yi nadamar abin da na aikata. Ki sani ba zan ƙara bibiyar ki ba akan ki yafe mini. Zan je na ci gaba da roƙon Allah akan ya saka miki jin kaina ki yafe mini. Ko da ba za ki, zan roƙi Allah ya saka miki akan ki ki yafe mini. Ko da ba za ki so ni ba, burina kawai ki yafe mini. Amma ki sani daga yau duk abin da ya same ni ke ce koyaushe zuciyata za ta iya buga a yanda nake ji ɗin nan. Ba na tunanin zan kai safe da rayuwa. Idan ma har na rayu to kuwa na san sai an kwammace mutuwata akan rayuwana." Yana kaiwa nan ya juya ya barta a tsaye tana hawaye. Wani gida aka kai Ahmad ya zaɓa ba nisa da gidan nasu, duk da bai masa ba, sai dan kawai yana da side ɗin da yake so. Tuni aka shiga gyaran gidan. Hajiya ta zo ta samu Ahmad ɗin da Dad a falo. Ta ce, "Dama ku nake nema." Dad ya maida noman shi a kanta. Ahmad kuwa ya ci gaba da rubutun shi. Ta ce, "Alhaji, dama na ce kai da Ahmad wa zai haɗa lefe? Ina nufin kai zaka masa ko kuwa shi zai yi abin shi?" Ahmad ya kalli Dad ya girgiza kan shi. Dad ya ce, "Kamar wannan zan masa komai? Yana da abin shi, shi zai ma kansa lefe." Hajiya ta ce, "To Ahmad, wai dama na ce ka san mata sun fi sanin abin da ya dace. Shi ne nake son ka kawo kuɗi sai mu je Dubai mu haɗo komai ni da Amina." Ahmad ya ce, "Dakata, kin fi kowa sanin bana son shishigi a al'amurana. Ni zan haɗa abuna, bana buƙatar kowa ya saka min hannu a ciki." Yana kaiwa nan ya ajiye biro ɗinsa da yake rubutun da shi kan tebur ya fita a ɗakin. Hajiya ta ƙarashe shi ta ƙarasa bin bayansa da harara. Ciwo mai tsanani ya kama Abdallah, ya rufe kanshi a ɗaki, ba wanda ya san halin da yake ciki. Amina ce ta lura kwana 2 baya fitowa breakfast. Ta yi wa Hajiya magana, Hajiya ta ce, "Wa ya sani ko yana can gurin iskancin sa? Ba mamaki ba a ce baya gidan tun shekaran jiya." Amina ta ce, "Anya bros baya kwana 2 ba a gida ba, bara na dubo shi." Sa ɗin shi ta nufa ta murɗa gwambon ɗakin, a take kuwa ya buɗe. Ƙara ta saki ganin shi a ƙasa yana murɗe-murɗe, da alama cikin shi ke ciwo. Da sauri ta koma ta sanar da Hajiya. Hajiya ta a ɗakin ta take ihu da kuka, ko da suka iso ma yana ta kwarara amai. Da sauri Hajiya ta kira Dad tana sanar da shi, ba a fi minti 3 ba sai gashi tare da Ahmad suka zo, aka saka shi a mota sai asibiti. Ana zuwa Ahmad ya kira wani likita suka shiga tare aka ba su taimakon gaugawa. A tare suka fito. Ahmad ya ce, "Kai musu bayanin abin da ke damun ɗansu." Likitan ya ce ulcer ce ta yi masa mugun kamu har zuciyar shi ta fara ciwo. Da alamu ma yau sati ɗaya bai ci abincin kirki ba wanda zai gina masa jiki. Hajiya ta ce, "Shi kuwa me ke damunsa har da zai ƙauracewa abinci?" Dad ya ce, "Ai laifinki ne, kina a matsayin uwarsa a ce ya daina cin abinci amma baki lura da hakan ba. Wannan ke nuna cewa ba ki kula da su ba yanda ya kamata. Wata rana sai ya mutu ba da sanin ki ba." Amina ta ce, "Dama ka san ko yanzu ni ce na lura ya daina fitowa, da na mata magana cewa ta kila baya ma gidan. Da na bi ta kanta, da na bi ta kanta sai dai mu ji warin gawar shi." Da ce, "Ka ji ko?" Hajiya ta ce, "Ka ji munafukar banza, wallahi sai na balla ki, shegiyar yarinya kawai." Ahmad ya buga tsaki ya raba ta gefen su ya wuce abinsa.
Kwanan shi 7 sannan aka bashi sallama, koyaushe damuwa fal a ran shi. Joda kuwa tun ranar bata ƙara saka Abdullah ido ba. Kaltum kuwa ta yi te mata faɗa ne akan bata kyauta ba. Joda je jiki jinta kawai take yi dan bata san me ke faruwa ba. Sun fito exam yau tun ƙarfe 12 suka dawo gida. Daidai ƙofar gate ta hango Abdullah yana tafiya shi kaɗai, amma sai hawaye yake yi. Joda ta tsaya tana kallon sa, jikinta duk ya sanyi. Shi kuma kamar an ce ya ɗago kansa ya hango ta tana kallon sa, da sauri ya ƙarasa zai zo gurin nata. Ganin haka ya saka Joda juyawa da ƙarfi tare da ɓata fuskarta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.